Ai ta yi nadama, tunda ka ga mutum har da carbi da Alƙur'ani mai girma a hannunsa, ta zama zakira, to wannan kuma ai meye kuma ya rage? Wannan kuma masu neman suna ne da neman su dai a san su, su ne suke amfani da wannan abu. Amma kuma har aka ɗauko ta aka bata ta zama jagoran wace mata, kaga ta san wani nauyin ma ya ƙara hawa kanta. Mu har yanzu ba mu fara taka wasan siyasa ba, tunda muna ganin cewa har yanzu akwai su wanda suke waccan tsilla-tsillar ta waccan jam'iyyar. Mu gani muke har yanzu kaso 80 masoya Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, kuma in Allah ya yarda shi za su zaɓa. Ka bari ran da aka fitar da 'yan takarkari suka shigo jirgin ceto na Annabi Nuhu na Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, to daga ranar tsirarin da suka sake suka rage su za mu dulmiya a cikin Maliya. Wannan baiwa Allah da ake ta fama wannan magana a kanta, kowa dai ya san na jagoranci mobilization, na zama darakta na mobilization ta shekara ta 2023 ta yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kuma wannan position da aka bani dole ya haɗa sai ka haɗo da matasa da ƙungiyoyi da fannoni daban-daban. Kuma ita siyasa ka san kama nan kama nan ne. Allah ya ba mu nasara, yau Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano. Farko aka fara mun appointment na mai wa gwamna shawara akan harkokin matasa da wasanni, kuma muka garzayo muka zo har Allah ya kawo ni wannan matsayi da nake kai yanzu. To kuma duk a lokacin wannan ita Tima Cool muna tare da ƙungiyoyinsu wanda suka kowa ya san suna irin wannan abun na online na zamani, wanda ƙungiya ce da su tare aka yi gwagwarmaya, kuma ina ganin duk sun zo sun taya mu aiki har Allah ya ba da wannan nasara, kuma Allah ya kawo ni wannan matsayi. Farko da na shigo wannan muƙami na matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa, na yi appointment na masu taya na aiki guda 60, wanda kuma sunan ƙungiyarsu ko kuma su ɓangarensu ba su samu wannan Muƙami ba, don ni ina ganin kamar ma level ɗinsu ya wuce muƙamin local government.
wani muƙami ba. Saboda irin gudunmawar da suka
saboda irin gudunmawar da suka bayar. Suka zo da ita da abokiya aikinta wadda ake kira London B, suka ka same ni suka kawo mun ƙorafinsu a ranar 2 ga watan 1 shekara ta 2026, wanda suka haɗo mun da invitation na maulidin ita Sayyada Tima Cool, wanda ta yi shi ranar Litinin 5 ga watan 1 shekara ta 2026. To tun daga ranar ne musu alkawarin cewa in Allah ya so ya yarda, idan zan sake yin wani appointment ɗin, in Allah ya so ya yarda zan samu wanda suke, tunda su ba iya 'yan Nasarawa ba ne, su suna da ɓangare, wasu suna wasu a local government ɗin ba iya Nasarawa ba. To ita kuma ni ban ma san ita Tima Cool 'yan Nasarawa ba ce, 'yan mazaɓar Tudun Murtala, sai a ranar da ta kawo min invitation na maulidinta. Kuma tun ranar muka ɗaura alkawarin Allah ya so ya yarda za a yi wani appointment ɗin za a saka sunanta. Kuma cikin hukuncin Allah, Allah ya kawo lokacin da aka raba gari. Kun san dai ƙurar da aka tayar, wancan suka yi ɓangaren dama, wani suka yi ɓangaren hagu. Mu dai Allah ya sa muka maƙale a ɓangaren da yake mai cin. Tun ranar 20 ga watan 4 aka yi wannan muƙami na Tima Cool, wanda take da suna Aisha Muhammad, wanda sunan da ta bani kenan. Kaga wasu ma ba su san sunanta Aisha ba, suna cewa Ko Fatima ne.
ko Fatima ne.
To ita sunanta Aisha Muhammad, ita da sunan da take ansawa kenan. Kuma shi lokacin da aka ɗaga wannan abu da kake faɗa, ina ga rana 23 ga watan 4 ne, rana Alhamis. Kaga akwai bambanci ma ran lokacin da ne mata muƙami da lokacin da suka yi wannan abun, har bambanci na kwana 3.
Kamar ranar 20 ga wata aka yi mata muƙami kenan.
Yawwa, ranar Ladi ne ko Litinin ko?
Yawwa, to rana aka yi mu muƙamin, kuma gidan jaridu da kafafen yaɗa labarai duk ai sun ɗau muƙaman da na yi a fanci har guda 16 ne ko 15.
A wannan rana.
A wannan ranar. To kuma ita kaga ranar Alhamis aka yi wannan abun. To kuma ka gani ba zan a matsayina na uba wanda nake jagoranta wannan ƙaramar hukumar Nasarawa, ina ganin kafin ranar ma kuma yarinyar nan an nuna a kafafen sadarwa ta yi nadama a matsayinta na ɗan adam, ta yi nadama abin da ta yi. Ina ga har an nuno su ma suna karatun Kur'ani da carbi a hannunsu, an nuno wata jami'ar Hisba ma tana mata wa'azi, kuma ina ganin ai wannan abun ya wuce. To sai dai wasu ne suka yi amfani da shi. Ka san harka ta siyasa, kowa da yanda yake tuƙa kayan shi. Ni ban ga wani abun kace na ce a wannan ba.
Wasu ma suna raɗe raɗin kamar kai da kai mata wannan mukami, kamar kai ka ɗauki ko nauyin su suka yaɗa ga wannan ɗan kamfai ɗin.
To ai ni ka san bana, in ni zan ɗauki nauyi ai zan yi, ba wai sai na ɗau nauyin wani ba in zan yi abuna. Mu har yanzu ba mu fara taka wasan siyasa ba, tunda muna ganin cewa har yanzu akwai su wanda suke waccan tsilla-tsillar ta waccan jam'iyyar. Mu gani muke har yanzu kaso 80 masoya Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, kuma in Allah ya yarda shi za su zaɓa. Ka bari ran da aka fitar da 'yan takarkari suka shigo jirgin ceto na Annabi Nuhu na Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, to daga ranar tsirarin da suka sake suka rage su za mu dulmiya a cikin Maliya.
Amma Honorable, wasu suna ganin kamar shi kansa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da ƙalubale ganin yadda matsi da al'umma suke ciki na wannan mulki da ake ta ƙorafi na jam'iyyar APC, a wannan gaban kuma ya zo ya faɗa cikin jam'iyyar. Kana ga wannan abun ba zai shafi cin zaɓensa ba?
Ai ba wani shafa da zai yi. Ita yanzu ai zamani ne wanda kowa a waye yake. Lokaci ne na mutum ake yi yanzu ba jam'iyya ba. Mutum ko makaho ne, in dai ba agola ba ne a Kano ka shigo garin Kano, lallai za ka kai ɗan kishin Kano ne. To ban ga alama, ban ga ma wani hujjar da za ka zaɓi wani kuturinka nawa a ka bar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Duba da yanda ka taho kai kanka yanzu da ka cakara gilas ɗin nan ka biyo Loje Road ka shigo kai can State Road, ai za ka ga kamar a wata Dubai kake ko?
E to ai ka san yanayin aiki, wasu suna cewa wai shi duk waɗannan ayyuka da yake ai ya gada ne a wurin shi jagoransa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
To amma dai kai ai in mai mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne. Ina ga tun da aka halicci wannan jihar tamu ta Kano ba wani gwamna wanda ya yi aikin Injiniya Abba Kabir Yusuf a iya 'yan lokutan da ya yi, wanda kuma ya zo a zahiri, musamman wajen ba wa matasa aikin yi da iyayenmu mata da ɓangaren lafiya da ɓangaren kuma empowerment. Kana gani duk wata yanzu sai an ba da, kana ga 'yan fansho 'yan ina ne ba za ma ka iya lissafowa ba. Yanzu wani lungun ma in ka shiga, kowane lungu an ɓarje shi ana aiki, ko ina ana walwalawa. Yanzu kai da kake cewa wai ana matsi a Kano dai, ai mu alhamdulillah in ka shiga wata jihar ga yanda ake wannan rayuwa. Ina ga kuma wannan matsin tattalin arzikin ba Kano ba ne, ba Najeriya ba ce, ina ga duniya ne gaba ɗaya, amma dai mu Kano alhamdulillah.
Amma Honorable, idan muka koma kan wancan magana ta mukami da aka yi wa ita Tima Cool, gwamna ya nuna rashin jin daɗinsa matuƙa da abin da suka yi. Hakan bai sa an ɗan dakatar da ita ko kuma an ɗan yi wani ɗan razani da zai sa ta gane cewa abin da ta jagoranta aka yi kuskure ne?
To ai duk dama ɗan adam, kai dama a matsayinka na ɗan adam ai sunanka kuskure. Ba wani ɗan adam ɗin da baya kuskure. Babban razani ai ta yi nadama. Tunda ka ga mutum har da carbi da Alƙur'ani mai girma a hannunsa ta zama zakira, to wannan kuma ai meye kuma ya rage? Wannan kuma masu neman suna ne da neman su dai a san su, su ne suke amfani da wannan abu. Amma kuma har aka ɗauko ta aka bata ta zama jagoran wace mata, kaga ta san wani nauyin ma ya ƙara hawa kanta.
Wataƙila ma an mata muƙamin ne don ta gane cewa abin da ta yi a baya kuskure ne.
To ai dama duk ɗan adam kuskure, akwai wanda ba shi da kuskure ne? Duk ɗan adam ɗin da yake duniyan nan mutum ɗaya ne kawai shine ba mai kuskure ba, shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ka matsa shi yana akwai kuskuren da yake yi. Wani ma an ka matsa nashi da za ka matso sai ka ga gwara wannan so dubu da bata da shi. Amma ita harka ta siyasa dama kowa ai kana haɗawa da shi ka zo da shi.
Ni yanzu baka ji na ce ma ni ban ma fara take wasana ba sai wancan jirgin ya nutse tukun. Ai ni yanzu a ƙaramar hukumar Nasarawa ban fara komai ba, saboda ba na son in je shafa aski kuma in wanawa aski.
To kamar masu kallon mu za su so su kaɗan musu fashin baƙi kan cewa baka ma fara wasan ka ba, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa.
To ai wasana ni dai yanzu ba ni bane chief security na Nasarawa, kuma ni ne jagoran da zan ciyo wa Ahmed Bola Tinubu da Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan takarkarinmu, sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha a Nasarawa.
Amma wasu suna ganin idan aka kalli ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa, akwai ɗan ƙalubale musamman na masoya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ake gani kamar suna da yawa a wannan ƙaramar hukuma ɗin. Hakan ce ma ta sa kuka yi tasiri ko a shekara ta 2019, lokacin da ake ganin cewa kamar a jam'iyyar NNPP ɗin ta ci zaɓe ma aka hana ta, kamar ita ƙaramar hukumar Nasarawa tana daga cikin ƙalubalen.
Ba wani ƙalubale a cikin Nasarawa. Dama su waye 'yan Kwankwasiyyar Nasarawa? Akwai rundunar da tafi rundunar Ogan Ɓoye ne kaf Nasarawa? Akwai wanda ya fi Ogan Ɓoye runduna ne a Nasarawa? Kuma gani ina da tare. In kuma akwai, ya gwada mana, ko ai kuturinka nawa, ya fito na fito. Ko 'yan jarida ina gayyatar ku. In akwai wanda ya ce ko a irin comment akwai, in za su taru su duka su tara jama'ar su duka na Kwankwasiyya, na ba su goron gayyata. Kowa da kowa ya fito, dukansu 'yan Kwankwasiyyar Nasarawa, ni kaɗai kan wanda ma ya taya ni. Ka ga da ni da su waye zai waye wani ɗan Kwankwasiyya a Nasarawa? Ana maganar Kano First, ana maganar Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Baka da fargaba?
Ba wani fargaba, kawai muna zuba ido ne saboda duk 'yan takarkari ne fa. Bari ka ga a ƙi ba su takarkari ka gani. Yanzu baka ga mai gidan ya fito da golden ɗinsa ba? Bari ka ga, za ka ga yadda za a bazu duk a shigo jirgin Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wanda suka rage shine na ce ma sannan za su ga kalanmu, sannan za su san waye Ogan Ɓoye.
Idan ana
Sannan za su ga Ogan Ɓoye yana so ya fito fili.
Idan ana maganan gwamna ya yi wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci, kai ma fa ba za ka fita daga ciki ba, saboda ana ganin cewa kamar a Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya baka wata gudunmawa ta musamman da ya sa ka ƙara fito da kanka.
Ya ai fito da kai na me? Ni dama can ai a fice nake, malam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.